Da fatan an gwangwaje an yi bikin sallah lafiya. A yau jama'a za mu kawo muku shiri na musamman a inda za mu leƙa lungu da saƙo na cikin garin gwamna domin jiyo muku ra'ayoyi mabambanta dangane da yanda bukukuwan sallah ya gudana. A wannan shahararriyar tasha tamu mai farin jini mai albarka, wato Dimokuraɗiyya TV, a inda za mu jirginmu zai tashi daga nan ƙofar gidan Sarkin Musulmi a nan unguwan Sarki da ke garin Kaduna. Ga waɗanda ba san tarihi ba, a yau za mu zagaya da ku cikin unguwar Sarki da kuma cikin gidan Sarkin Musulmi domin nuna muku ababen al'ajabi wanda ba ku sani ba. Domin idan jirgin namu ya ɗaga, sai inda mai ya ƙare. Ku biyo ni tare da ni Zainab Idris a cikin wannan shirin domin mu gani shin a ina ne jirgin namu zai iya tsayawa ko komanmu zai ƙare. Duk wanda ya shirya ya biyo mu, muna tare da shi. Ƙofar shiga gidan Sarkin Musulmi kenan da ke cikin unguwar Sarki a garin Kaduna, yayin da Malam Idris Sarkin Gida ya jagorance mu shiga ciki. Har ila yau muna zagaye farfajiyar gidan Sarkin Musulmin. To, sarki, nan kuma ina ne muke?
Wannan shine ɗaki Sardauna kenan. Na farko wannan shi kabari Sardauna, amma da mai ɗakin shi Hafsat. Tun da tare aka kashe su. Nan gehe kuma shine inda ainihin firmiya yake da kwanciya. Wannan yawwa shine aka samu aka rufe shi. Wannan gurin dai to ba mu ce komai, sai dai kuma Allah shi isa ma 'yan arewa ga mai hankali. Tunda wannan kisan kai da aka yi ma bawan Allah nan, to Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi, Allah rahamshe shi, Allah ya hassaka kabarin shi. A liman dai kafin waɗannan za su yi wata tsohon maganganun da Allah ya tsaya a yi ma bawan Allah na adda har gidan na ma shi kanshi wanda ya bada umarni a yi mishi jana'iza a bizne shi a gidan shi, which is sarakuna ɗin Sarkin Musulmi, ma'ana da Sarkin Musulmi Abubakar na uku, don shi ne ya bada umarni a yi waɗannan abubuwa. Saboda haka shi ma a sa shi cikin addu'a. Liman, bismillah.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد كما صليت ورحمت وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اغفر له وارحمه وآفيه باركت على ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اغفر له وارحمه وآفيه وأكرم نزله ووسع مدخله. اللهم نور قبره من رياض الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة له وأنفسنا يا رب العالمين.
Kamar yadda kuke ganin mu a nan, ga wani dattijo da muka tsince shi a cikin gidan Sarkin Musulmi. Bari mu ji wane ne shi kuma me zai iya ce mana dangane da Sardauna.
Marigayi Sardauna, duk bayanin da za a yi ya riga ya gabata, sai dai kullum a maimaita, saboda shi kullum mutumin kirki ba a mance shi. Yau idan ka duba rayuwarmu, duk da gini wanda aka yi shi lokacin Sardauna, baka ganin tsaguwa tare da shi. Kuma ƙarshen ƙarshe ma, wanda ake ganin ba ɗan arewa ba ne, Bayarabe, wanda Allah ya ba shugaban ƙasa ta Najeriya yanzu, sabon shugaban ƙasa, da ya zo Kaduna nan sai da ce shi ina kabarin Sardauna, aka gama ya ce sai da ya zo ne ya ziyarce shi.
Sardauna wallahi da kabilu ya yi tahiya kala kala kuma ya haɗa kansu, amma ban da yanzu zancen da muke ciki da ƙarya ne ka gani an ce mun haɗa kai sosai, babu shi. In ba a kawo maka ta hanyar addini ba, za a kawo maka hanyar kabila. In ba a kawo maka haka kabila ba, za a yi batun magana siyasa. Aikin kenan. To Allah sauka.
Shi mai alfarma Sarkin Musulmi na yanzu, shi kanshi yana iya ƙoƙarin shi akan taimaka ma al'umma, yana iya ƙoƙarin shi akan taimaka ma addinin Musulunci da musulmi, saboda duk abin da aka ce ya shahi wanda yake musulmi kai har wanda ba musulmi ba, to shine zamu ce ya ɗauko hali irin na Sardauna, saboda idan ya taho nan gidan muna ganin har da fastoci sukan zo suna gaishe shi, suna fita da dariya. To ke ga shi ake so ga shugaba na musulunci, kowa naka ne. Saboda yanzu ko pagan idan aka koro shi daga wani wuri, in ya faɗo nan gidan ya tsira, saboda ya zo gidan shugaban musulmi, ba wai korar shi za ba, a'a, ya shigo gida ne. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, kamar yadda Allah ya ce ayi umarni, Allah ya umarni ayi kyautata kuma ayi adalci. To shine mai alfarma Sarkin Musulmi yana kan wannan tuta yanzu ta yin an yi mai umarni da adalci kuma ya kyautata.
Ku biyo mu, yau kuma za mu tsindima cikin anguwan Sarki domin gani da ido Wasu ababen al'ajabin. Malam, ko za ka iya gaya mana shekaru nawa ka kwashe kana limanci a wannan masallacin, kuma masallacin nan a ina yake?
Madalla. To, kamar yadda malama ta yi tambaya, to ƙaranci kamar yadda nake kyautata zaton na shekara 25 zuwa da 7 muna jagorancin wannan masallaci tun yana ainihin ginin ƙasa har yadda Ubangiji Allah ya mai da shi yanzu. Na gaji liman Malam Ibrahim, Allah ya mai rasuwa lokacin ina na'ibin shi, daga baya ni ma na zo na zama liman. Shi wannan masallaci Sardauna ya gina ma Sarkin Musulmi Sultan Abubakar shi. A lokacin iyayenmu da suka gabata a nan daga nan cikin gidan yake fita ya shiga mutane a je a yi sallah da shi a wannan masallaci tun yana na ƙasa te da shi da masallaci na Sarkin Gwandu. To har yadda Ubangiji Allah ya kawo shi yanzu al'umman musulmi suka ga to a ya kamata masallacin nan su ma a mai da su canji na zamani, shine aka gina shi da block na Sarkin Gwandu, inda za ku gani har AC aka samu shi cikin ikon Allah. To ta dalilin wannan masallaci da kuke gani gashi ƙarami, to har ya riga Sultan Bello. Sardauna ya riga gina shi da masallacin Sultan Bello. To har yanzu dai ga nan cikin ikon Allah ana ta ibada a ciki.
Kamar yadda muka gabatar, a yau za mu ji yaya mutane suka gudanar da al'amuran shagalin bikin sallar su a daidai wannan lokaci da ƙarancin naira ke hannun al'umma. Ku biyo mu domin jin ra'ayoyi mabambanta a wurin al'umma.
A gaskiya an gudanar da bikin sallah alhamdulillah. Duk yanda ba ma tunani da yanda kuma sallar ta zo mana, gaskiya masha Allah alhamdulillah, sai dai mu gode ma Allah. Domin mun yi ta cikin natsuwa da kwanciyar hankali kamar yadda ba mu yi tunani ba, sai gashi Allah ya canza mana lamarin sa, dama ikon sa ne.
To alhamdulillahi, sallah ta zo lafiya, ta wuce lafiya, kuma gaskiya an yi sallah yadda ya kamata, an yi shi lafiya, duk abun da ake buƙata na daidai gwargwado an yi shi cikin kwanciyar hankali fi sabilillahi. Ni dai to me ban samu wani matsala ko kaɗan ba, insha Allah an yi lafiya an ƙare lafiya.
Gaskiya na ji daɗi wallahi, saboda na ji daɗin abin da iyayena suka mun. An mun kayan sallah kala-kala kuma na sa na ji daɗi.
A cikin yanayin da an gudanar da sallah, alhamdulillah, mun yi sallah lafiya kuma mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da yanayin yanda mu magidanta yanda mun tsinci kawunan mu akan rashin gudanar da kuɗi. Saboda wannan sallah da yawan magidanta da su da yaran da matan gidan an yi a cikin haƙuri, saboda ba a samu wadatar kuɗi ba. Don shi ne ya kawo an yi haƙuri, don bara magidancin da ya sai kaza biyar ko 10, bana da kyar ya samu uku.
Mun gudanar da bikin ƙaramar sallah cikin jin daɗi da annashuwa. Mun ji daɗi, mun ji daɗi sosai sosai. Kuma dai duk da yanayin dai an san yanayin lokaci, an samu yanayin canjin kuɗi. Kuma dai alhamdulillahi Allah ya sa mun yi cikin ƙoshin lafiya.
Gudanar da shagulgunan sallah lafiya lau. Sai dai ɗan matsalolin da aka samu daga wajen tallafi irin na gwamnati da zai taimaka mutane babu. Sai kuma mu a garinmu mun haɗa ƙungiya na kwamiti saboda zamani. Yaranmu na Fulani mun hana su zuwa da sanduna, mun hana su zuwa da adduna, saboda su zo su yi wasan su lafiya su tashi saboda zaman lafiya. Kuma wannan mun samu dama ne daga wajen hakimanmu da jami'an tsaro namu. Mun zauna mun yi wannan abu kuma an tashi lafiya, mun gode ma Allah.
Gaskiya na gudanar da bikin sallah lafiya. Mun yi bikin sallah lafiya, mun je gurare lafiya, ba hayaniya, ba tashin hankali. Gaskiya muna godewa Allah, duk da dai an yi rashin matsalar kuɗi, amma dai gaskiya ba matsala.
Eh to gaskiya mun gudanar da shagalin sallah a wuraren daban-daban, musamman mun yi shi a stadium Sultan Bello, mun yi shi a nan cikin gari, to wurare dai ga su nan daban-daban, alhamdulillah mun yi kuma ya wadatar da mu.
To gaskiya ni a matsayina na dattijo ban tafi wani wurin da ake irin waɗansu kaɗe-kaɗe ko waɗansu raye-raye ba. Bayan na dawo idi na ci abinci, na bi ƴan uwa, na ziyarce su, na gaida su. Amma ba wani wurin da na je inda ake wasanni ba, ban je ba.
Kamar ni da nike da 'ya'ya da jikoki, ai gidana ranar daga sallah da kwana 2 ban samu sauƙin iyalai ba sai da na samu kwana 5.
Duk wasu kwana 5 a gidana, sun cika gidan daga ƙannai da 'ya'ya da 'ya'yan 'yan uwa da ƙannai duk.
Ni dai na je Gamji, inda na je kenan, sai na je yawon sallah.
A Gamji kika gudanar da shagali?
Eh.
Kuma kin ji daɗi?
Sosai.
Yawwa, na gudanar da shagalin sallah da Gadan Gayan, da Amana, da Maraban Jos, da Turunku. Abinda muka gudanar da sallah kenan.
Oh, inda naka je na gudanar da yanayin bikin sallah, na je Tudun Wada, na je Murtala Square. Na gudanar da bikin sallah na, na ji daɗi.
A gaskiya mun gudanar da gurin sallah, mun je M Square, mun je abin nan Gamji, mun je gurare dai da dama, amma gaskiya mun gudanar da bikin sallah lafiya ba tashin hankali.
To jama'a, kamar yadda jirgin namu ya tashi daga unguwar Sarki, mun zagaya waɗansu daga cikin unguwanni a nan cikin garin Kaduna. A yanzu haka jirgin namu ya sauke mu ne a daidai gadar Kawo namijin gari. Duka-duka a nan za mu zage labulen shirin namu. Ba ku manta ba, za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram da kuma TikTok, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, sai kuma abokan aikina da suka taya ni har wannan shirin ya isa gare ku na fili da na ɓoye. Ni Zainab Idris nake cewa mu ci gaba da shagulgulan bikin sallah lami lafiya.